Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A wannan mako insha Allah ta'ala, kamar yadda muka yi bayani a makon da ya gabata, wato za mu tashi akan alfarqu bainar burud jinsi inda rijal wan nisa, wato bambanci tsakanin sanyin da yake addabar maza da kuma sanyin da yake addabar mata. Kun san yadda maza suke ta kokawa akan raunin al'aura, su ma mata suna kokawa akan abin da ya shafi rashin sha'awa, rashin gamsar da iyalai, don su gaskiya kai tsaye ma yana hana su ma haihuwa, domin yana ce take zuwa take rufe musu wato bakin mahaifa. Idan ma yayi yawa yakan zo ya haddasa musu abubuwa akan a mahaifarsu, Allah dai ya kare. Wato yu'raful burud jinsi, an san cewa shi sanyi kansa, ala annahu la balatu jinsiya malhuza bi shakalin wadihi, wato ba za a iya tantance wato wani jinsi wanda aka yi la'akari da shi ba bi shakalin wadih, wato a wani yanayi, wa khasatan inda nisa, musamman a wajen mata. Kama annahu qad tatashakkalu radda fi'il mu'ayyana inda nisa'i natija da khawf min hudus haml mimma yashkilu aqd tamna'u mar'a min al-istimta'i bil jinsi aw raghbati bil qiyam bihi. Kamar yadda wato mata suke jin tsoron abin da ya shafi duk wata matsala za ta iya haddasa musu kamuwa da wannan ciwo na sanyi wanda za ta hana su jin daɗin wato mu'amala auratayyarsu, za ka sun tsaye a kansa. Lakin alburur jinsi, sai dai shi wannan sanyi na jinsi na jiki, la yaqtasiru ala nisa, bai taƙaitu akan iya maza, iya mata kaɗai ba. Farrijal, su maza, aidan qad yu'anuna min mushkilatil jinsi, su ma tabbas suna yin kuka, suna kawo kuka, suna yin kokin cewa suna tattare da wannan matsala ta wato sanyi, wato infection. Haisu yumkin alqawl, ta yadda zai iya yiwuwa, bi an ta'ariful burud jinsi, cewa shi wato la'akari ko kuma bayani akan wato sanyi na jiki inda rijali, a wajen maza, huwa naqasin, wato wata tawaya ce, aw inda ami fi ragabati jinsi, kuma a'a, rasa wata dama da mutum ya samu ya biya wa kansa da iyalansa buƙata ya kasa, aw adami istimta'i bil hayati jinsiya, ko kuma rashin jin daɗin rayuwa ta auratayya, ma'a sharik, tare da abokin zamantakewa ko abokin saduwa, aw adami husul nashwatil jinsiya, kuma rashin kaiwa wajen gamsar da juna a wajen mu'amala aure, khilal amaliyatul jinsiya, lokacin da ake wannan wato zamantakewa ko kuma wannan wato alaƙa ta saduwa. Kama waddaha fi majalis sihhatin nafsiyya wa zihniyya, kamar yadda aka yi bayani a wasu wato fagage na lafiya ta ƙwaƙwalwa da muka yi bayani a baya, wa zihniya, da kuma abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, duk dai abu ɗaya ne ko kusan ɗaya ne. Bi annal burud jinsi, domin shi sanyi na wato na jiki a wajen 'ya'ya maza, huwa giyabar ragbatu, wato shine ɓuyar wato wata sha'awa, fi mumarasati nishaɗil jinsi, wajen kai kawo kuma wasannin ko kuma a'a Jin daɗin wannan nishaɗin saduwar da ma'aurata suke samu, shi namiji ya rasa wannan wanda ya sami kansa a tattare da wannan matsala ta sanyi. Wa giyabul afkar jinsiya, wato da kuma ɓuyar duk wani tunani da zai iya sa shi nishaɗi ya gamsar da kansa da iyalansa, sun riga sun tafi, inda rijal, a wajen maza, duk sun ya rasa su. Fi hina anil burud jinsi inda nisa, ta yadda su kuma sanyi wato na jiki a wajen su kuma 'ya'ya mata huwa ittirabu, shine za su riƙa samun wani kai kawo fi istisarar jinsiya inda hunna adami qudrata ala husul ila nushwati jinsiya, wanda shine su kuma yake hana su wato sha'awa, kaga sha'awar ta ɗauke gabaki ɗaya, ba sa jin komai, ko kuma kaga in ana saduwa da su suna jin zafi, wata tana yin kuka. Namiji ko in ba a sani ba, namiji sai ya ɗauka kamar a'a, ƙarfinsa ne ya kai, matar ya bata wahala. A'a, ba haka bane. Wannan matsalar sanyi ita ma tana haddasa wannan ɗaukewar sha'awar, gun ya bushe. Bayan ya bushe kuma, idan tana fargaban ma namiji ya kusance ta saboda zafin da take ji. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, ya ƙara ba mu lafiya. Yan uwa masu albarka, kar dai a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, wato akan topic ɗinmu na 10 akan matsalolin dai sanyi a wajen maza da mata, wato bambanci tsakanin sanyin da yake addaban maza da mata. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.